Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman, kashi na 87, wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Abba Effects World domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Farida na murmushi ta kalli Mujahid ta ce, "Ina yini, Doctor?" Mujahid ya mayar mata murmushin ya ce, "Lafiya lau Farida, kwana da yawa." Ta ce, "Alhamdulillah, ya aiki?" Ya ce, "Lafiya lau, dama a Zaria kike?" Ta ce, "Eh, a nan yake." Nake ya da kai ya ce, "Masha Allah, to ya mai gidan?" Ta ce, "Yana lafiya lau, tare muke, yana waje." Mujahid ya ce, "To masha Allah." Iman dai sai ƙirƙirar murmushi take tana kallon Farida. Farida ta ce, "Yaushe kika ce ma za ki koma Kaduna?" Iman ta waro ido ta ce, "Nan da sati ɗaya idan Allah ya yarda." Farida ta ce, "Amma za ki zo gidana aiko?" Iman ta ce, "Eh, zan ce yaya ya ni. Ni ki ba mu adres." Farida na murmushi ta ce, "To ban namba wayarki." Iman ta ce, "Na bar sa a gida, bari ki bani naki in yi saving a wayar yaya." Daga haka ta karɓe wayar hannun Mujahid ta miƙa mata. Farida ta amsa ta sa lambar sannan ta miƙa ma Iman. Iman ta amsa ta yi saving lambar da Anti Farida sannan ta ce, "Na gode anti, sai kin gani." Farida na murmushi ta ce, "To na gode." Iman da haka ta yi mata sallama, ta yi ma Mujahid ma sallama sannan ta bar wajen. Iman ta ci gaba da ɗaukan turarurrukan da take so. Mujahid na binta da ido har ta juyo suna haɗa ido ta turo baki ta yi gaba ta bar shi a wajen. Murmushi ya yi ya bi bayanta suna isa counter ya biya kuɗin. Abubuwan da suka siya gaba ɗaya aka kai musu mota. Har suka isa gida babu wanda ya ce komai. Cikin motar ya fakin yana kallon ta ya ce, "Ke baki ji kunya ba da kika ce mata wajen matata kika zo?" Ko kallon sa Iman ba ta yi ba, ta ɗaule da turarurruka da body cream. Sai toothbrush da toothpaste ɗinta za ta fita motar ya ce, "Za ki san hutu kika zo yi gidana." Ita dai ba ta tsaya ta saurare shi ba ta wuce ciki. Ya fita a motar ya tafi ya kulle gate ya shiga cikin gidan direct sama Iman ta wuce. Ta tadda Safina tsaye a korido idon ta yayi jajir saboda kuka. Da alama da ya yi jiran haurowanta sama take tunda suka haɗa ido Iman ta ɗauke kai fuska ɗaure. Safina na kallonta da kyau ta ce, "Mijina kika yadda aka aura miki dai ko?" Iman ta juya tana kallonta ta ce, "Mijinmu dai malama." Tana faɗin haka ta yi maza ta shige ɗakinta ta samu kulli. Zuciyar Safina ya dinga tafarfasa tana tunanin me za ta yi ma Iman ta ji sauƙi. Wani murmushin takaici ta yi ta juya ta koma ciki. Mujahid na shiga falo ya fiddo wayarsa da ke ringing ya ɗan yi jim yana kallon sikirin ɗin lambar Daddy ne. Zaunawa ya sannan saman kujera sannan ya ɗaga kai. Ya kai kunne murya can ƙasa ya sallama. Daddy ya amsa daga ɗaya ɓangaren ya ce, "Ya kuke Muhammad?" Mujahid ya ce, "Alhamdulillah Abba, ina yini?" Daddy ya ce, "Lafiya lau, su Hadiza za su kai ma Iman kaya can gidan naka. Ina makullin gidan yake?" Mujahid ya ce, "Insha Allah zan kawo makullin Abba." Daddy ya ce, "Shikenan. Hadiza ta ce ba ka ɗaukan kiranta saboda me?" Mujahid ya yi murmushi sai dai bai ce komai ba. Daddy ya ce, "Kar ka damu, ka ɗauka kaji. Maybe ranar Lahadi ma za su je tare da inna." Mujahid ya ce, "To Allah ya kai mu, na gode." Daddy ya ce, "Ba matsala dai ko?" Mujahid ya ce, "Insha Allah." Daddy ya ce, "Idan akwai wani abu fa ka sanar min. Amma ka san ummarka an kwantar da ita a asibiti kuwa?" Mujahid ya shiru da farko sai kuma ya ce, "Ban sani ba." Abba ya ce, "Alhamdulillah da sauƙi. Zan sa za leta za a sallamo su." Mujahid ya ce, "To Allah ya sauƙi."
Na gode Abba. Dadi ya ce madalla. Daga haka ya katse wayar. Mujahid ya dialing lambar Umma, bayan wani lokaci ta ɗauka, a hankali ya gaishe ta, ta amsa. Ya ce ashe baki ji daɗi ba. A taƙaice ta ce wannan ba matsalar ka bace Mujahid. Kuma shirin da ka ji na maka ba yana nufin na haƙura da aurenka da tsinanniyar sauran ciwon nan ba ne. Insha Allahu ina ƙara jin sauƙi zan taho Zaria. A yi ta ta ƙare, duk uban da zai faru sai dai ya faru. Amma wallahi ba za ka yi aure da 'yar Aisha ba inda ina da numfashi a duniya. Kai kuma babu raina ba za ka yi ba, don ma ka ji da kyau. Kwata-kwata ban amince ka haɗa ɗaki da ita ba. Tana gama faɗin haka ta katse wayar. Mujahid ya fi minti 10 zaune kanshi a jingine da kujera ya lumshe ido. A hankali ya miƙe daga ƙarshe ya wuce sama ɗakin Safina ya shiga ya same ta tana zuke jaka bayan ta ciro hijab. Ko kallonsa ba ta yi ba ta saka hijab ɗinta ta ɗaga trolley ɗinta tana ja ta nufi ƙofa ya ce ina zaki. Ganin ba ta da niyyar tsayawa balle ta ba shi amsa ya fusgo ta ta fashe da matsanancin kuka kamar jira take. Ta ce ka ƙyale ni Mujahid, zan wuce. Don wallahi ba zan zauna da yarinyar nan ba. Ba zan zauna ƙarƙashin inuwa ɗaya da ita ba, na tsane ta, na tsane ta. Katse ta ya ce kin tsane ni kenan ko? Ya yi kyau. To shi kenan, kada ki sake dawowa gidan nan da sunan wucewa gidan ko, to in dai kika wuce kam a bakin aurenki kin ji na rantse. Daga haka ya sake ta ya fice daga ɗakin, ta bi shi da kallo baki buɗe. Lokaci ɗaya ta zube ƙasa ta dinga kuka kamar ranta zai fita. Bayan magariba da take aways ɗin abinci Mujahid ya shigo gidan, ko kaɗan bai yarda damuwar da ke tattare da shi ya bayyana a fuskar shi ba. Sama ya wuce ya sa makulli ya buɗe ƙofar ɗakin da Iman take ya same ta saman darduma. Ta idar da sallah. Ya je mata leda ɗaya ya ce ɗazu ba ki sha magungunan ki ba saboda me? Shiru ta masa ya ce Iman. Ta ɗauke kai ta ce ni ai lafiya ta ƙalau. Ya fi sakan 10 yana kallon ta sannan ya juya ya fita. Miƙewa ta yi da sauri ta nufi ƙofar ta. Ta kasa kunne ta ji ya buɗe ƙofar ɗakin Safina ya shiga. Ta baki ta ta koma ta zauna gefen gado fuska a ɗaure zaune ya samu Safina a ƙasan ɗakin. Ta jingino da kanta da gado ga wayarta a gefenta. Kana ganin ta kasan ta gaji da kuka. Ya ajiye leda hannunsa ya ƙarasa ya zauna a gefen gado ya ce kin yi sallah? Bata ko kalle shi ba balle ta amsa. Ya ce bari mu magana Safina. Still bata ce komai ba, wasu hawaye na zubo mata. Ya kasa da murya ya ce yanzu ya kike son a yi Safina? Ta daga kai tana kallon shi cikin rawar murya ta ce da gaske nake Mujahid, ba zan iya zama da yarinyar nan ba a gidan nan. Ya dan yi shiru sannan ya ce to shi kenan, sunanta Iman ba yarinya ba. A mugun fusace ta miƙe ta ce ko ma me ya ɗauki kansa ya ce idan ba za ki iya zama da Iman ba, ba za ki iya zama da ni ba kenan ai. Wani kuka ta saka masa tana kallon shi ya miƙe ya isa gabanta. Ya kama hannunta a hankali ya ce zan raba muku gida, ke sai ki zauna a nan ita kuma. Ta wani zaro ido da ƙarfi ta ce ka raba mana gida. Ka raba mana gida don ka ji daɗin cutata ko? To wallahi ba zai yiwu ba. Bai san lokacin da ya murmushi ba ya ce to ba zan raba ba don kada in cuce ki. Amma ina son don Allah ba da ni ba ki kwantar da hankalinki mu zauna lafiya gaba ɗaya. Ba zan taɓa ba wa Iman damar ta raina ki ba. Please Safina, ki yi haƙuri ki kwantar da hankalinki. Wannan ƙaddaranmu ne gaba ɗaya. Ba na son kina kuka don sai na ji kamar ni ne mai laifi. Gaba ɗaya ba mu taɓa tunanin hakan zai faru ba. Kowace ce za ta shigo gidan nan fa a bayan ki take kin sani. To me yasa kike damun kanki? Kuma duk yanda kika ce a yi haka za a yi, don haka ki yi haƙuri matata. Rungume shi tai tana kuka sosai ta ce wallahi kishin haɗa ka da wata mace nake. Ji nake kamar zuciyata za ta fashe saboda kishi. Ya rufe bakinta ya ce a'a ba za ki raba ni da kowa ba. Da haka dai Mujahid ya dinga lallaɓa Safina har ta ɗan haƙura ta ci abincin da ya shigo mata da shi.
Duk lokacin isha ya yi ya miƙe ya fita ɗakin zuwa masallaci. Wannan karan dai yana ganin zai ɗan huta da koke-kokenta ko hankalinsa zai kwanta ya ɗan samu sauƙi. Ya tsani kukan mace. Yana dawowa masallaci ya same ta falo ta yi jigum, shi dai ya san yana tausayinta sosai kuma babu abin da ya fi irin wannan aure ciwo domin bata shirya wa kishiya ba kawai a mata kuma wacce tun asali ba sa shiri. Ya ƙarasa falon ya zauna saman kujera kusa da ita ya ce, "Kin yi sallah?" Shiru ta yi bata ce komai ba. Fuska babu walwala ya kalli movie ɗin da ake a TV ya ɗau remote ya ce, "Bari in kai miki wannan series ɗin naki da kike kallo kullum." Daga haka ya canja tashar ya jawo ta jikinsa a hankali. Wani sabon hawaye ne fara sauka a idon ta ya ce, "Ba na son hawayen nan naki Safina. Yanzu ba za ki haƙura ba don Allah ko don soyayyar da muke da juna?" Cikin rawar murya ta ce, "Ai na ce maka na haƙura." Ya fakin goshinta ya ce, "To har kika sake kukan nan dai zan san baki haƙura ba." Ɗaga masa kai ta yi ta yi lamo a jikinsa suna ta zaune a haka har kusan ƙarfe 10. Jin taku a stairs Mujahid ya ɗaga kai da sauri suka yi ido da Iman. Ɗauke kai Iman ta yi, Safina na jin tafiyar ta ta ƙara shige masa. Iman bata sake kallon su ba ta wuce kicin riƙe da takeaway ɗin da ya kai mata ɗaki. Tana ajiye leda hannunta ta jingina da cabinet ɗin kicin ɗin zuciyarta na bugawa. Ta fi minti 5 sannan ta fito ta wuce sama da sauri ba tare da ta yadda ta sake kallon su ba. Mujahid ya bi ta da kallo gefen ido. 11 saura Mujahid ya tafi sama tare da Safinar bayan an gama series ɗin. Ya buɗe mata ƙofar ɗakin ta yana kallon ta ya ce, "Good night." Shiga ɗakin ta bata tanka mishi ba ta nufi kan gado ta yi da ciki ya bi ta da kallo sannan ya rufe ƙofar a hankali. Safina ta silalo daga saman gadon tana kuka kamar ranta zai fita. Wato a ɗakin Iman dai zai kwana kenan yau. Tunanin hakan ya sa ta ji kamar ta kurma ihu ko za ta samu sauƙin zafin da zuciyarta take. Mujahid ya buɗe ɗakinsa yana kallon ciki ganin Iman ta kashe wutar ɗakin ya laluba switch ɗin ya kunna. Kwance ya ganta ta rufe harkanta da bargo ya rufe ƙofar ɗakin ya rage kayan jikin shi ya shiga bathroom. Wanka ya fito ya saka kayan baccin shi sannan ya kashe wutar ɗakin. Ya ƙarasa kan gadon ya cire blanket ɗin jikinta. Murya can ƙasa ya ce, "Kin yi alwala kafin ki kwanta?" Duk da Iman na jin sa ta ki cewa komai idon ta a rufe ya kai hannu fuskar ta ta miƙe a fusace ta ce, "Me haka na fara bacci za ka shigo min ɗaki ka tashe ni?" Ya ɗan shafa kai ya ce, "Dama shigowa na in ce miki sai da safe ki tabbata kin sha magungunan ki." Tana kallon sa da idanuwanta da suka yi waje ta ce, "Ina za ka?" Ya ce, "Wajen matata da kika zo hutu wajenta. A can zan haba ƙanwata." Bai jira cewar ta bai juya ya nufi ƙofa ta bi shi da kallo kamar idanuwanta za su yi magana. Ko kiftawa babu ya fita ɗakin ya kulle ƙofar a hankali ba tare da ta yi ƙara ba. Iman ta cire bargon jikinta ta sauko daga kan gadon da sauri. Iman har ta isa ƙofa sai kuma ta dakata. Ta durƙushe ƙasa ta haɗe kai da gwiwa lokaci ɗaya ta fara kuka tana jin zafi a ranta. Ta fi minti 10 wajen kafin ta miƙe a hankali ta koma saman gado ta takure waje ɗaya. Ta rufe fuskarta da filo tana shashsheka har ƙarfe 1 ba ta yi bacci ba. Daga ƙarshe ta miƙe a hankali ta shiga bathroom ta ɗauro alwala ta fito. Ta shimfiɗa darduma ta ɗau hijabi ta fara sallah. Ba ta san iya lokacin da ta ɗauka ba tana sallah. Daga ƙarshe ta kwanta sannan saman dardumar don har rufewa idonta yake saboda bacci. Lokaci ɗaya kuma baccin ya ɗauke ta. Da asuba Mujahid ya buɗe ƙofar ɗakin a hankali ya shiga ya kulle. Sannan ya kunna wutar ɗakin kwance ya ganta saman darduma ta rufe fuskarta da hijab. Ya isa gabanta ya durƙusa yana kallon ta ya sa hannu ya sauke hijab ɗin daga fuskarta.
Bacci ya ga take yi, murmushi ya ja dogon hancinta. A hankali ta buɗe idanunta. Ta ɗaura kan shi jin ƙamshin da ya cika hancinta. Sai yake da jallabiya ya saka mata, ya mata good morning smile. Ta ɗauke kai da sauri ta haɗe rai. Ya ce, "Me yasa kika kwanta ƙasan tiles da sanyin nan?" Bata tanka mishi ba ya miƙe ya ce lokacin sallah asuba ya yi. Still bata ce komai ba. Ya juya ya nufi ƙofa. A hankali ta juya tana kallon shi har ya buɗe ƙofar ya fita ya kulle. Miƙewa zaune ta yi, lokaci ɗaya hawaye ya kawo idonta. Har gari ya waye Iman na zaune saman darduma tana azkar duk da baccin da ke fuskarta. Amma sai da ta gama ta miƙe ta hau saman gado, nan da nan bacci ya ɗauke ta, ba ita ta tashi ba sai kusan ƙarfe 9. Ta fi minti 10 zaune gefen gadon sannan ta ja tsaki ta miƙe ta shiga gyaran gado. Tana gamawa ta cire kayan baccin jikinta ta ɗinke, ta ɗau sabon towel da ya siya mata jiya ta ɗaura. Sannan ta ɗau brush da makilin ta shiga bathroom. Ta uwa, nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.